Shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Sheikh Dr. Ahmad Gumi, ya fito ya yi martani a kan maganar da Profesa Ibrahim Makari ya yi, yayin da yake cewa ya halatta mace ta yi zina idan tana hali na yunwa. Ku biyo mu domin jin cikakken rahoton a wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi na martanin da Dr. Ahmad Gumi ya yi ga Profesa Ibrahim Makari. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin cikakken rahoton. A kwanakin baya ne dai Profesa Ibrahim Makari ya yi wata sanarwa yayin da yake cewa ya halatta mace ta yi zina domin ta ci abinci, amma kuma sai idan ya kasance ba ta da wata hanya da za ta iya ciyar da kanta har sai ta ba da kanta, to ya halatta ta yi domin ta samu abin da za ta ciyar da kanta domin kar yunwa ta kashe ta. Babu shakka wannan magana ta yi matuƙar kawo cece-kuce a wajen al'umma, yayin da wasu ɓangaren malaman suke ganin eh, wannan magana tasa haka take, wasu kuma suke ganin cewar a'a, hakan ba za ta yiwu ba. So amma jim kaɗan bayan faruwar haka, sai wani profesa, shi ma malamin addinin Musulunci, ya fitar da sanarwarsa kamar haka. Shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Dr. Ahmad Gumi, ya yi martani gami da wannan magana da Profesa Ibrahim Makari ya yi, yayin da malamin ke cewa baya halatta wata mace ta yi zina saboda larurar da take samunta ta yunwa. Idan mutum ya shiga wani hali na tsanani ko na baƙin ciki ko na tsoro, ya kamata ya tuna da Allahn da ya halicce shi domin ya ba shi mafita, ba wai ya aikata ɓarna maimakon haka ba. Kamar yadda a baya waccan maganar malami ta ja cece-kuce, a wannan lokaci ma malamai da dama suna goyon bayan Dr. Ahmad Gumi, yayin da su ma suke cewa bai zai taɓa halatta mace ta yi zina domin cin abinci ba. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka domin jin cikakkun rahotanni da labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.